Mai girma babban bako, Injiniya Bala Mai Maji, ‘yan uwan aiki, abokan aiki na, Injiniya Ewa Lawal, da waɗanda za su gabatar da wannan koyarwa, da dukkan ku da muka gayyato ku, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Ubangiji da ya ƙara kawo mu nan wurin. Wannan shine zuwa na biyu a cikin wannan shekara da muka yi. Kwanan baya mun zo mun a wannan wajen taro, mun ƙaddamar da wannan abin da muka yi, horar da mata har guda 100. A yanzu kuma gashi Allah ƙara dawowa da mu da yau da gobe. Yau za mu horar da guda 100, gobe ma kuma Allah za mu horar da guda 100, wato mata 200 a cikin wannan jiha tamu mai girma ta Katsina. To, wannan cibiya tun da aka ƙirƙiro ta, babban aikin take yi kenan, watsa dabarun noma da kuma abubuwa daban-daban, aikace-aikace wanda za a koya ma mata da samari da sauransu haka domin maganin kashe wando. Kuma ita wannan cibiya tana ɗaya daga cikin cibiyoyi 17 da gwamnatin tarayya take da shi. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin guda uku wanda suke zaman su suke zama a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. A manufofinta shine ta watsa dabarun noma, ba noma kawai ba, har da kiwo da kuma dai abubuwa daban-daban waɗanda mata ma za su iya a gidajensu. Kuma in taƙaitar muku labari ne, shekarun nan guda 2 da suka wuce, wannan cibiya ta horar da mutane sun fi 200,000. Kun ga nan mutum 100 ne kawai ko 100 da ɗan wani abu, ana magana 200,000. A gaskiya kun san ba ƙaramin aiki ba ne ba. A ko ina mukan je mu, ba kawai wai horarwa ta Hausa ba ma, mukan yi hakan, mutanen mu suka je su yi horarwa cikin Yarabanci, Ibo, harshe daban-daban dai. A yanzu kuma akwai dabaru da dama da muka bullo da su, misali musamman yin amfani da intanet. Wannan shine wai abin da shi ma muke yi, kuma muna horarwa ta wannan hanyar. Banda nan, a kullum, a kowace weekend, kowace Juma'a da Lahadi, za ka yi ta ganin ɗimbin mata suna zuwa daga gari-gari, suna zuwa a cibiyarmu domin a koya musu ayyuka daban-daban. So wannan shine babban aikinmu, kuma a shi yasa muka ce bari wannan shekarar ma da Allah ya ba mu dama muka samu ɗan majalisa wanda muka samu na muka yi magana da shi, muka ce to ya za mu kawo ma irin wannan abu zuwa nan cikin jihar Katsina, kuma ya yarda da wannan abu, muka zo muka, shi yasa Allah ya kawo wannan wuri. Saboda haka muna godiya daga Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara mana damar da za mu zo ko ina har ya musamman ma a nan wajajenmu, don mun tabbatar da a matayenmu suna buƙatar abubuwan zai taimaka musu, domin mun san cewar a mata yawancinsu suna cikin matsaloli da yawa, musamman ma ga waɗanda Allah sa mazajen suka rasu suka bar su da 'ya'ya. Za ka ga akwai rigingimu da yawa. Saboda haka ya kamata a kowane lokaci mata su tashi tsaye, kar su zauna, su samu abin da za su yi domin su samu taro kwabo. Idan Allah ya sa aka samu wannan horarwa kuma kai amfani da ita ko kuma kuka yi amfani da ita, na tabbatar maku za ku ga zaman lafiya ma a cikin gidajen ku ya wadanta. To saboda haka ina fatan ku ɗin nan ku ɗauki kanku cewar Allah ne ya zaɓe ku ku zo nan wurin. Saboda ku yi amfani da wannan damar. Idan an koya muku duk abin da koya muku, duk da dai cewa za mu ɗan baku ɗan kaɗan wanda zai tallafa muku ku je ku yi wannan sana'ar. To kar ku ce ba za ku bar wasu su yi su koya daga wajen ku ba. Duk mutumin da ya bar wani ya koya a wajen, sai ga Allah ya ƙara mashi ilimi. Wannan magana ce kuma ba wai ƙarya ba ne ba, gaskiya ce. In kana da ilimi kana koya ma wani, za ga Allah ya ƙara ma ilimi. In ko kana ilimi kana ɓoyewa, za ga ilimin da kake da shi ma ya gudu. Saboda haka ku tabbatar da haka, haka ne. Shin kowa da irin tsarin da Allah ya mishi, ba wani wanda zai iya hana wani abinci. Idan wani ya bi ta hanyar ta hannunka ya samu abinci, abin farin ciki ne a wajenka.
So da wannan nake ƙara muku barka da zuwa, kuma nake fatan cewar da Allah za ku haɗa kai da su waɗanda za su wannan horarwa a fahimci abin da ake yi, kuma don ba a fahimta ba yanda za a yi a zo a iya ma har a koya wani.
Sai ka nuna naci za ka ga ribar shi. Da yawa za a fara yanzu, an ba da ɗan tallafi, an fara, maimakon a dage in an sai abin nan sai a sayi gado ko a sake kujeri ko a sake labule. Wannan ba zai canza maka abin da ɗinka ba. Zai kila zai zo in kana da kishiya ta ce ɗaki ta na kyau ko kuma wani abu, amma abin da ake so yanda 'ya'ya da jikoki za su tashi su samu wani abin da za su nuna, ba kujera ba da labule. So a dage da Allah, abin da aka samu a yi amfani da shi ta yadda ya kamata. Kuma kamar yadda ya ce, idan karsa na da ilimi, in kana koya ma wani, kai ma ilimin nan zai karu. Na zan tambaya ta fari tukun, da Allah da Annabi, cikin ku nan mutum na suka san Honorable Sani Ɗanlami? Wa'anda suka san shi, da Allah su daga hannu.
Sani wa sosai, ba wai
Personal sani na abin nan an san shi, saboda kila sanin shi yasa ka zo nan. Na in kuka diba, ba su kai rabin wa'anda ke nan ba. Abin da nake so, dalilin da yasa ne wannan tambayar shine shugabanninmu ya kamata suna amfani da damar da Allah ya ba su su taimaka ma jama'a ko da ba su san su ba. Da yawa nan wa'anda aka yi wancan da wa'anda za a yi yanzu, kimanin mata 300, kila guda 100 ba su san shi ba, amma 200 albarkacin shi za su samu sana'ar da kila su ma za su koya ma wasu. Kila mu ji ana baɗi waccan hajiya ta tafi Maka. Kaga wani abu ne wanda inda ana samun irin wannan, mutanenmu da yawa za su amfana kuma za su ji daɗin da abin da Turawa suke ce ma roman demokradiyya. Addu'ar mu, Ubangiji Allah sa wa'anda suke tsayawa zaɓe su ɗauki hali irin na wannan bawan Allah, su rinka tunawa da mutane.
Ya zaɓi wannan hukuma ne ta kasance tare da ku domin ta koyar da ku sana'o'i, wanda ya bani saƙo in isar gare ku. Da Allah da Annabi, idan kun koyi wannan sana'o'i, ku yi amfani da shi har ma ku amfanar da wasu. Abinda kuma kuka koya, ku koyar da wasu a gidajenku. Idan ka samu ilimin abu kuma ka koyar da shi, kana da lada biyu: ladan koyar da kai da kuma ladan koyarwar da za ka yi. Yana maku fata alkhairi, yana maku kuma addu'a Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Abinda kuma kuka amfana da shi wannan wuri, Ubangiji Allah sa mashi albarka, kuma Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Abubuwan da suke faruwa cikin ƙasarmu, Ubangiji Allah ya yi mana.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hafsat Al-Mustapha Bindawa. A matsayina na ɗaya daga cikin beneficiaries ko kuma participants na wannan program na NAERLS. Muna godiya ta musamman ga su shugaban wannan program, wato Professor MK Usman, akan wannan ƙoƙari nashi da jajircewa na ganin cewa mata sun samu aikin yi. So hakikanin gaskiya, shi empowering mata ko kuma a ce ƙarfafa su da ba su sana'o'i da aikin, ba wai ya tsaya a kansu bane ba su kaɗai, abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, tunda su ma ba wai su kaɗai za su amfana da shi ba, za su koya ma wasu. So idan aka yi haka kuma, an ƙara rage rashin aikin yi a cikin al'umma, kuma rage rashin aikin yi a cikin al'umma yana kawo rage laifuffuka da sauran abubuwan da ba su kamata ba, kuma wannan al'umma za ta ci gaba. So muna godiya sosai da sosai ga su organizers na wannan program ɗin. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma ƙara ƙarfafa su, kuma ya ɗaukaka su.
Kirana ga su beneficiaries na wannan abu, wannan program, su san cewa wannan dama ce gare su, dama ce Allah ya ba su wanda ba kowa bane ya samu wannan dama. Su yi amfani da shi, su taimaka wa kansu, su taimaka ma kuma, sannan su je gaba su ma su koya ma wa'insu a ƙarƙashin su domin a samu ƙara rage rashin aikin yi a cikin al'umma, a samu ci gaba.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Zuwaira Kabar, woman leader, Katsina Local Government. Lalle yau ranar farin ciki ce a gare mu, mu mata, musamman matan da suka taru nan matsayin mace 100 wadda za a koya ma wannan program ɗin. Na farko dai muna godiya ga wannan cibiya da ta sabka a Katsina State ƙarƙashin farfesan nan da suka zo a Katsina a ƙarƙashin Honorable Sani Ɗanlami, dan majalisa a zaman yanzu a Katsina Local Government. Muna farin ciki da sabka wa'annan baki da suka sauka a nan suna koya wannan program. Lallai mun yi farin ciki ƙwarai da wannan program da ake koya. Wannan program da ake koya, kowa ya san rini a da ba haka yake ba. A yanzu an samu sabon tsari da zaka koya a yanzu ka iya, ka iya kuma ka amfana. Saboda haka muna godiya ƙwarai akan wa'annan mata da suka taru kuma suka aje hankalin su wuri ɗaya. Muna da tabbaci wannan tallafi da za a ba da na wannan jari da matan nan za a ba su, za su amfana ƙwarai, dan sun mai da hankali suna koyo, suna ganin duk abin da ake. To nan ne muke tunanin Allah da tallafin nan za a ba da zai amfana. Kuma bayan haka nan muna godiya ga wannan cibiya da take koya ma mata sana'o'in nan da matasa, don mun tabbatar da cewa ba matan kaɗai ake mawa ba. Mata yanzu abin tausayi ne. Duk wadda ta tausaya ma kanta aka bata wannan tallafi, mun tabbatar za ta ci gaba. Kuma duk wadda ta iya wannan abun za ta samu ci gaba har za ta koya ma wasu, don amfanin koyo, ka iya ka koya ma wani, za ka ƙara ƙwarewa.